To dalalan man fetur masu zaman kansu a Najeriya wato IPMAN sun ce akwai yiwuwar farashin litar mai ya ƙara tashi sama a faɗin ƙasar daga wata mai zuwa. Bayanai dai sun nuna cewa da zarar 'yan kasuwa masu zaman kansu sun soma shigo da man fetur a wata mai zuwan, to farashin litar mai zai wuce naira 500 da ɗoriya da ake saya a yanzu a faɗin ƙasar. Wasu bayanai dai na cewa farashin mai a wata mai zuwa zai iya haurawa har ya kai naira 700 a kowace lita. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar IPMAN na Arewacin Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ta wayar tarho.
Shi dama man fetur yana ta'allaka tsadarsa da dala. Kuma ita dalar nan a yanzu haka gwamnati, kamar yadda ake ta maganganu, za ta iya kasance a 650 zuwa 800 da wani abu. To wannan yana cikin sababi na farko wanda idan dai dalar ta kasance haka, a to dole mai ya zama 700 ko 800 ma. Magana ta gaskiya, magana ne ta dala. Idan an samu dala, mai zai yi ƙasa. Idan ba a samu dala ba, to mai zai yi sama.
To kamar daidai wani lokaci ake tunanin wannan mai zai iya haurawa?
To ya danganta da yanayin yadda gwamnati ta tanaji dala. Yanzu ka ga dalar da gwamnati take da shi, kamar yadda na gaya ma, ta fara tara dalar, duk da na san da bashi shika tana ta biya. Idan Allah ya sa production ɗin ya ƙaru da yawa, to ba zai yi tsanani ba, mutane ma ba su iya ganewa ba, za a warware abin cikin matsala. Amma idan gwamnati ba ta samun dala, to ina mai tabbatar ma wannan man ya tafi abin da ake hasashe. Sannan na biyu, idan gwamnati ta yi wani tsari kamar yadda take a baya take ba mutane dala, ta fito da tsari ita hukumar NNPC ta duba su waye suka cancanta ta ba su dala a kan kari, to wannan ma zai kawo cewa abin ba zai faru ba.
Kamar yaushe ne takamaimai 'yan kasuwa za su fara shigo da man fetur ɗin gadan-gadan?
To ai yanzu haka ma suna shigowa da shi. Ai tun da aka cire tallafi yanzu 'yan kasuwa suna shigo da mai. To amma magana da na gaya ma, duk da haka ai idan ka lura yadda ake amfani da shi ba kamar da ba. Amma ka bari ka ga bazara ta kama. A yanzu 'yan kasuwa kusan kaso 60 suke shigowa da shi ƙasan nan.
Yanzu idan ana son a kauce ma wannan matsala, me ya kamata a yi?
Hanya ta farko, ita NNPC wannan kaso 30 ɗin da take kawowa, idan ta kawo, ta tabbata ta ba wanda ya kamata, kuma su abu tsari a kai shi inda ya kamata 'yan ƙasa su amfana. Na biyu, gwamnati ta fito da tsari wanda za ta taimaka 'yan kasuwan da yanda za ta sun dinga samun dalar. Kaga yanzu an ce dala za ta zama kusan 600 da wani abu. To ai in babu ita, to sai ta haura haka. Idan aka samu dala da yawa a kasuwa, to kaga za a samu sauƙi. Na uku, ita hukuma authority ta tsaya ta yi aikin ta da ya kamata. Da akwai haraje-harajen da gwamnati idan tana so 'yan ƙasa su samu sauƙi, to duk sai ta rarrage waɗannan abubuwan.
Idan har gwamnati ta haka, ba zai zama kaman bayar da wani tallafin ba a kaikaice?
A ka san tallafin kala biyu ne. Akwai tallafin da take siyo mai daga ƙasashen waje, misali a ₦10, idan ta kawo ta ce a siyowa da 'yan ƙasa ₦4. Kaga naira 6 nan automatic ta ɗauka. To amma akwai idan ya zo landing cost zuwa Lagos, Calabar, Warri, Port Harcourt, za a ɗauke shi a kai Gamboru Ngala. To a ciki su waɗannan 'yan kasuwar idan sun sa man su misali ₦500, sai gwamnati ta duba ta ga nawa ne haraje-harajen da take karɓa na cikin ƙasa irin su NIMASA, NPA, sai ta ce to ta yi rage a kan kaza, amma kuma ina so ku yi wa 'yan ƙasa rage a kan kaza.
Alhaji Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar IPMAN na Arewacin Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.